Bindiga ba ta yi ba. Ai masu muna tsaro ma sun yi wa'insu, sun ɗan yi waɗansu shirye-shirye daban-daban. Sun yi abin da suka ce mutum da sun yi kisan jama'i na kowa da kowa, to yanzu su yi kisan zaɓe. Targeted killing, sai ce a zaɓe a ci kashe wani ne da wani da wani maimakon a je a kashe kowa da kowa. Don wannan sun kashe maza da mata da jarirai da mata masu ciki. Har wata ma an harbe ta da bindiga ta yi wannan take aka niƙe ta da jaririn ta haifa. Duk an yi wayannan abubuwan. To yanzu sun kisan jama'i, sun ga buƙata ba ta biya ba, to yanzu a kashe wane da wane da wane da wane. To haka ne aka suka kashe Malam Kasim. To shi ma kun ga jana'izan sai gashi an zo har daga Kamaru da Chadi da Niger, wanda ya ba da sallan ma daga Niger ya zo, sannan kuma har wasu har daga Mali sun zo. To sai suka ga har ma su mutanen garin suka fara cewa kai ya kai kai a garin nan ba taɓa jana'iza da yawan mutane irin wannan. Ashe kun sun ga ashe shi kuma bayan sun yi wannan sai suka ga to sai me ya canza? Tambaya, sai me ya canza a garin Sokoto misali? Sai me ya canza a garin Sokoto? Sai aka fasa abin da ake yi? To abin ma ya tambatsa ne, ya ci gaba. Kuma sun mai da shi Malam Kasimu babban gwarzo. To haka nan al'amarin yake. Duk sai suna sai su ga wanda suka kashe daga cikinmu sai su maishe shi gwarzo. A cikinsu kuma wanda ya mutu sai ya mutu kawai, ka gama shi kenan. Ko mutuwa ya na Allah da Annabi zai zama gwarzo, ba kai saka hana shi gwarzon ta kanshi ba, saboda matsayi ne da Allah ya bayar, kai kuma baka so. Matsayi ne Allah ya bayar, kai kuma baka so haka nan ba. Kaga da wa kake kenan? Wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka sai wani ya ce ba haka ba, bai kamata Allah ya ɗaukaka wannan ba, da wa yake? Yawa da Allah, kamar ya cewa yake Allah bai san inda ya kamata ya sa ɗaukaka ba. Abin da kamar abin da yake cewa ba da harshensa ba da aikinsa. Ina ce mashi lisanul hal. Wato bai kamata a ce haka nan ba, to shi kuma zai kawa. Sai ya bi abin da zai yi sai dai kamba ma abin. Shi kuma sai dai hasara. To wannan sai ya zama na ainihin mun dai ga yadda al'amura suke gudana yanzu, yadda abubuwa suka totse masu, kuma yanzu da za a tambaye su a ce to yanzu kun share wannan abin?